Da yawa za ka ji maza sai a dinga ce maka ba sha'awa, ba sha'awa, kaza kaza. Wato abin da ke faruwa, Malam Usman, yadda na faɗa tun daga farko, ido wa ka raina wanda nake kallo kullum. Akwai wanda ya zo ya same ni ya ce wallahi shi kwata-kwata sha'awarsa ta ɗauke, kaza kaza kaza. Muna hira da shi sai ni ce masa, to tsakani da Allah zan tambaye ka, ka ɓoye mu. Na ce kana yawan jin sha'awa? Ya ce wallahi sha'awa tana yawan damunsa. Na ce to kana yawan kallon mata? Ya ce kwata-kwata dakta. Na ce a'a, ai ba yadda za a yi sha'awarka ya tashi akan abin da baka gani ba. Yana da wahala in ba wani abu ka zayyana ko ka kalla ba. Ko mutum ya wuni kalle kalle, ya je in ya kwanta ya dinga imajinin abin da ya kalla na mata, ko kuma yana zaune yana kalle kallen, shi ne zai iya developing sha'awan ta zo tafi karfinsa. Haka ne? So daga baya ce to wallahi gaskiya ne, kalle kalle kan fa akwai shi, kaza kaza. Na ce to kaga wannan kalle kalle kaga shi ne ya ja maka. Bayan haka kuma sai yana ce mun shi wallahi kuma abin da ya fi bashi mamaki, bai sha'awan iyalinsa kwata kwata. Na ce masa ba yadda za a yi za ka je cin abinci, kai ka san kwata-kwata kuɗin tuwo miyan kuka ne kawai kake da shi, ka je ka bi wajen farfesu, wajen su mandi, wajen su, Malam Usman, ka gane, ka gama zama kana kallon wannan kana haɗe yawu, ka zo ka ce kuma tuwon da aka ajiye a gida, tuwon wannan ba zai maka ba. Ka gane? To duk mutumin da kaga yawanci kaga mutum yana ce bai da sha'awa kaza kaza, to kalle kalle ya yi, ka kalli wannan, ka kalli muwasafar wannan, kazanta yayi kaza, dirinta kaza, dirinta kaza. Kai kuma dama kana tare da wata tuntuni, kai ka tsofar da ita, ka zo tunanin ce yana reflecting maka, to ta ina ne zaka da wannan? To
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.